Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Yan uwa, huɗubar mu ta yau ƙari ce ko ci gaba ne da huɗubar da na yi satin da ya gabata game da ainihin halin da ake ciki na faɗakar da 'yan uwa, musamman masu iko sosai, da su taka rawar da za su ta amfane su a duniya da gobe kiyama. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake datar da wanda ya ga dama, yake azurta wanda ya ga dama da dukiya mai yawa, kuma ya ɗora shi akan dukiyar tasa ya ciyar domin Allah subhanahu wa ta'ala ko domin ɗauka addinin Allah. Ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, aminci mai yawa. Baya ga 'yan uwa, ku yi taimakekeniya a cikin aikin alheri, ku ciyar a cikin fuskoki na alheri mai yawa daban-daban wanda suke ba za su kirgu ba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke umartar al'umma bayansa a doron ƙasa: ku ciyar daga abin da muka azurta ku, inji Allah, kafin mutuwa ta zuwa ɗayanku ya ce, "Ya Ubangiji, me yasa ba za ka jinkirta mini ba zuwa wani ɗan lokaci in samu dama in yi sadaka, in kasance daga cikin mutane na gari?" Allah ya ce, Allah baya jinkirtawa rai idan lokacin ta yayi. Allah zai ba ku labari game da abin da ku aikata a duniya. Ba abin da yake ɓuyan masa, ya san komai. To ɗan uwa, wannan aikin ana yin sa ne lokacin da kake da rai da lafiya. Ka ciyar da duk wani gaba da ake kuɗi suke taka rawa, kai kuma Allah ya baka, to a wannan gabar a ganka a wajen, a wannan gurin a ganka. Allah subhanahu ta'ala da hikimarsa bai sa mun zama ainihin kowa mai kuɗi ba ne, bai kuma sa mu kowa ya zama talaka ba. Sai ya ware ya zaɓi ‘yan kaɗan sai ya ba su kuɗi, su ne ‘yan kaɗan a cikin al'umma, kuma ya ba su don ya jarrabe su, ba don ya fi son su ba. In Allah ya baka kuɗi, Allah ba cewa ya fi son ka ba, sai dai yana ya baka wani abu da za ka nemi aljanna da shi. Ya kamata ka hankalta, ka gano cewa lallai akwai me, akwai amfani da za ka yi da dukiyarka, akwai amfani da za ka yi da dukiyarka yadda Allah yake so, domin shi ne ya baka dukiyar, ya ce kuma ka yi ga aikin da za ka yi da ita. Ba kai ne za ka tsara kanka abin da za ka yi ba, a'a, bayan Allah ya halicce ka, sai ya aiko maka manzo, sai ya bayanin hanyoyin alheri da ake ciyarwa, da ake kashe kuɗi, ake samun lada, ake wa kai tanadi gobe kiyama, domin dukiyar da kake da ita kafin kai a hannun wasu take, ta zo wa hannunka, kai ma za ta ba hannunka ta koma hannun wasu. To da ta zo hannunka, me kai da ita? Allah ta'ala ya ba ɗan adam dama cikakkiya domin ya aikata aikin alheri, ya yi aiki duk wata gaba ta abin da ake cewa ma'aruf, ya ga cewar yana yi da kuɗinsa a wannan wajen, dama da kuɗi ake yi. Duk wanda ya amsa wannan kira To wannan mu ne masa murna, za a yi masa murna, a yi masa lalai marhaban, kuma a yi masa ala sanya alheri. Duk wanda bai amfani da wannan ba, to gobe kiyama zai ne lokacin da ya haɗa ubangijinsa tun daga kabari, zai ga ai asara yayi da dukiyarsa. Dukiyarsa ma aghna anni maliya kenan ko? Dukiyata bata amfani da ni komai ba, bata kare mun komai ba. Eh, ta sa ne alfahari a duniya, na gina gida ba irin gidana, na sa riga ba irin rigata, na hau mota ba irin motata, na sai jirgi ni kaɗai aka irinsa, takalmi ma ni kaɗai ake irinsa, agogo ma ni kaɗai ake irinsa, amma na mance da wannan ramin. Wannan ramin na mance da shi. Kawai na gafala, na ina kawai sharholiya ta lokaci guda shi kenan sai a zara mutum ya zama labari kuma. Ko ku binne shi ko ku ƙyale shi duk ɗaya ne, domin ya zama labari. In kun binne shi haka ya fi kyau, in ma kun ƙyale shi wallahi ba zai ƙara amfani ba, ba zai ƙara amfani ba. Da an zara na fa shi kenan mutum ba wani tasiri, ba tasiri. To kuma Allah ya bashi dukiya, ya dukiya take tana banki ko wasu kuma tana cikin gidan, wani dukiyar ma ba tana waje, ba ta cikin gidan, tana waje. To kafin mutuwa ta zuwa ɗayan ku, ɗan adam ya kamata ya yi wannan. A wani lokacin ɗan adam zai gane cewa lallai ya yi asara, ya yi ainihin babban kuskure, zai ga girman kuskuren da ya yi ba ƙanƙane ba ne. Yasa Allah ta'ala yake gaya mana a cikin su a Ali Imran, kar kai tsammanin waɗannan wanda suke rowa da abin da muka Allah ya ba su, suke rowa daga falala da Allah ta'ala ya ba su. Allah ya ce suna tsammanin alheri ne wannan rowar. Sai Allah ya ce a sharri ne a tare da su. Gobe kiyama za a tattaro wannan dukiya ɗora mutum a ka. Eh, abin da suka yi rowar nan da shi haka za a tattaro su gaba ɗaya ɗora mutum. Kar ka ɗauka. Amma idan ka ciyar fa, ka ciyar dan Allah subhanahu wata'ala ya baka lada, kuma ka sa inda ya dace. Kaga wannan a tattabarwa a tattarowa duki ka ɗora ma aka kai baka cikin su. Amma yanzu abin da ya fi damun mutane, in zama wani, me na tara, me na tara. Yanzu wani ya mallaki, ya fi ƙarfin cinsa, ya fi ƙarfin shansa, ya fi ƙarfin abin da ya sa. Kai family ɗinsa ma, inda mai zumunci ne, family ɗinsa ma ba talaka. Kama wasu ga wani hankoro so ke in zama nan ba kaza a duniya. Ko ba ya garanti cewar eh zai kai shekara kaza. Akwai karanci idan ka dubi ainihin girman dukiyar mutum, ka ga kuma abin da za a ce yana alheri, sai ka ce gaskiya wannan kamar ya saka a cikin dukiyarsa, yana kansa rowa ne, bai gane ba, bai gane ba. A wata shekara 1996, akwai wasu malamai a garin nan da suka je suka lissafa dukiyar wani, suka gaya masa zakar da zai bayar. Ya ce wallahi ni dai ba zan iya sa hannu akan wannan cikin ba, sai dai in ba na gani, amma in da rayuwa wallahi ba zan iya sawa ba. Me yake nuna wa? Ba shi da imani cikakke. Inda da imani cikakke, Allah ne ya baka dukiyar nan, ba malami ne ya ce ga rabon da zaka bayar ba, Allah ne ya ce. Annabi zai ƙara yawa bayani, kuma Allah ne ya ba dukiyar nan. Kuma da inda ya so sai ya ce dukiyar nan uku za ko huɗu za a raba, ka ɗau kwata ka rabar da uku. Allah bai ma haka ba. Allah bai ce a raba biyu ka ɗau rabi ka rabar da rabi ba.
Allah bai ce ka raba uku ka ɗau kaso biyu ka ba da kaso ɗaya ba. Ka saboda ainihin rahama ta Allah ma bai ce ka kasa 10 ka ɗau kaso ɗaya ba. Sai 40 za ka kasa ka ɗau kaso ɗaya tak ka bayar, 39 duk naka ne. In dukiya ce ta kuɗi kenan, 39 kawai duk naka ne. 40 za ka sun kai misali 40 za ka kasa, sai ka kwashe, ka ga ka fara in kana son imanin ka tabbata, sai ka ce kaso 40, sai ka ce kaso 1 na wani, kaso 2 na wani, kaso 3 na wani, sai ka ƙirga sai ka kai 10 ce duk na wani wannan, to alhamdulillah. Sai ya ƙara, ka ga so 2 za ka yi, so 3, sai ka zo na 4, kaso ka zo na 9, to iya nan wannan ba na ba ne ƙwaya dole na ne, to alhamdulillah wannan talaka kuɗi ba. Sai araba talaka ka samu imani. Ta baka wani za ba kawai ka dubi kuɗin kawai, ka dubi kuɗin kawai ba za ka iya fitarwa ba. Wallahi jarraba ce Allah yake jarraba bayan su da wannan dukiya. Wallahi kuma mutane da yawa wasu sun gane, amma ɗan kaɗan ba su gane ba. Ai masu yawa su ba su gane ba, ɗan kaɗan suka gane. Ɗan kaɗan ma kaɗan daga cikin kaɗan suke ganewar lallai dukiyar nan akwai amfani da za ta yi mun gobe kiyama. Bari in yi aikin alheri a nan duniya, bari in yi kaza, bari in yi kaza domin Allah ya yarda da ni, bari in yi kaza in kaza domin Allah ya yarda da ni. Daga cikin abin alheri da mutum ya kamata ya kashe kuɗinsa a ciki, ba wai su kenan ba, akwai su. Eh, akwai su da yawa, amma dai nan mun kaɗan za mu faɗa cewar akwai jihadi. Shi ko jihadi yanzu irin jihadin da ake magana, wanda ake magana ba kamar yanzu ba, ba za a ce ba an daina ba, to babu shi dai yanzu, amma yana nan. In hali ya yi za a yi jihadi, an samu ainihin duk sharuɗin da ya kamata a samu, to nan a lokacin in kana dukiya ka ta taka rawa a lokacin. To amma tun da babu jihadi akwai da'awa ila Allah. Akwai masu wa'azi zuwa ƙauyuka, wasu karantarwa suke. Shi za ka sa ya cikin jihadi, shi ma jihadi ne amma ba irin wancan ba. Eh, masu da'awa na suna buƙatar taimako, ka ɗau nauyin malami, ka ɗau nauyin malamai, kuma a can za su ƙara hangowa wata hanya ta shiga aljanna again. La'alla waɗannan bayan Allah da aka jana karantarwa suna buƙatar a gina musu masallaci ko makaranta, kuma ka kana da kuɗi, kaga sun ƙara gano ma alheri, ka kace ka gina. Ya daga cikin hanyoyi. Hanya ta biyu shine sanar da ainihin littafin Allah, ɗaukan nauyi wanda zai ke koya mutane Ƙur'ani, yana musu bayanin Ƙur'ani. Shi ma wannan abu ne na alheri, daidai yake da wancan da'awa wanda maguzawa ne wancan musu musulunta ba, za a je a yi musu wa'azi. Wallahi in ka ba da kuɗi suka je suka yi jihadi, ko sun samu wanda ya musulunta ko ba su samu ba, sai Allah ya baka ladan wannan aikin da suka yi, domin kana cikin wanda ka shiga cikin alherin. Eh, kai ba za ka iya zuwa da kanka ba, amma ka ba da abin da zai karfafe su su je da ƙwarin gwiwa. Kuma kana tuntuɓa ƙungiyoyi masu wannan wa'azuzzukan, in ka ji kuɗin da za a ba malami ya je wa'azi ya dawo, wani sai ce wallahi malamin iya ɗaukar mutum 100 100 zan iya ɗauka duk wata in ba su, kai duk fita ma zan iya ba su. Wannan ɗan alasun da ake ba shi mai da'awa ba kuɗi ke nema ba, ba kuɗi ke nema mai da'awa. Duk wanda ya sa da'awa don ya samu kuɗi ya ɗora kansa wahala. Da'awa ba wajen neman kuɗi ba ce, ana yi don Allah ne. Eh, duk wanda yake son kuɗi to kar shiga da'awa, ya tafi kasuwa. Kwarai kuwa, nan da ake neman kuɗi, an ga kasuwa an san me ake neman kuɗi ake a wajen. Amma ka zo kan mufi a wajen da'awa, a shiga ƙauye, mota ma ta wannan ba ta haura ba, sai dai a sauka a tafi a ƙasa. Kaga ai ba magana kuɗi a nan, ba magana kuɗi. Nawa za ka bashi? Nawa za ka bashi?
Ba wasu kuɗi ba ne kawai, allowance ɗi bai wuce 5,000 ba. In kwanaki zai yi a bashi 10,000 ko 15,000. To wannan nawa ne a hannun masu kuɗi? 10,000, 15,000, nawa ne kuɗin? Ba wasu kuɗi ba ne a wajen mai kuɗi. Amma wani abu zai taso yanzu sai kashe miliyan 10, bai san ma ya kashe ba, kuma babu lada a ciki wallahi. Wani lokacin ma ba maganar lada ba ko alhaki, a'a, sai an tuhumi shi me yasa ya kashe wannan kuɗaɗen a nan wajen. Wa zai tambaye me su? Shine Allah subhanahu wataala. Ka san mai kuɗi gani ke kawai kuɗin sa nasa ne, ba mai iko a kai. Ita wallahi akwai mai iko na hakika. Kai a ajiya aka baka, a gaya za ka yi da ajiyar, za ka yi sarrafa ta yadda ya dace kuma za ka yi ba. Allah ya sa mu dace. Haka da gina masallatai, idan akwai buƙatar gina masallaci a waje, ka da kuɗi, kuɗin ka za su yi amfani a wajen. Eh, ka ci da kuɗin ka inda ya dace. Haka gidaje na marayu da ake yi, ka je ka sa ainihin kuɗinka a wajen. Eh, yanzu kun ga akwai wata ƙungiya da wani mai kuɗi ba su kuɗi, ya sai ya ba su fili, ya ba su kuɗi kuma a gina wajen. Wannan ƙungiyar kai ma ai ba kullewa ƙofa ba, sai ka zo ka ce ta, to ai Alhaji wani ya ba da fili, ya ba da kuɗin gini, to ai ba ya ba da kuɗin ginin gaba ɗaya ba, bari a gama, ya gama ginin nasa, ni kuma zan ɗau nauyin marayu shekara kaza. Kaga ya riƙe can, kai ka riƙe nan ko? Kuma kowa zai samu ladansa cikakke. Don wani ya shiga ya kaza bai rufe ƙofa ba, ka shiga kai ma, in akwai wata ƙofa ka je ka toshe wannan ƙofar kai ma. Ba wanda zai wannan fa sai kai da shi da shi da shi da shi. Amma da ni da wani da wani ba za mu iya ba, don ba mu da su, ba mu da su. Sai kuma sadaka wanda za a ba talakawa sadaka. Eh, kamar yadda muke cikin halinmu na yanzu, duk da gwamnati ta kafa doka na yin bara, eh, ta hana yin bara a titi. Eh, ba lunguna ta hana yin bara ba, a titi ta hana. Eh, kun san lokacin sau da yawa wani lokacin su gwamnati suna abubuwa iya tunaninsu, suna ganin kaza ne ya dace, kaza ne ya dace. Ijtihadi suka yi, gwargwadon abin da suka yi sun ijtihadi. Eh, in sun dace za su samu lada biyu, in sun kusa za su samu lada ɗaya, domin sun kai su ijtihadi, sun shugaba ne. Eh, to amma dai kamata ya yi gwamnati ta yi tsari ga mutanen gari da na ƙauyuka. Rashin tsarin ne ya kai har mutum zai fito yana bara a titi yana tambaya, haka ga sun yawa. Idan muna tsari ingantacce a cikin al'ummarmu, tunda akwai kuɗaɗe da ake ba gwamnati, in aka ce an ba gwamnati fa kuɗi, ana ba ta don al'ummar ta fa. Wannan kuɗin da ake ba duk ƙarshen wata da gwamnati tarayya take ake rarrabawa, da gwamnati tarayya da jihohi da local government, ana ba dan fa al'umma fa ake ba, ba wai ana ba dan gwamna ba ko dan ciyaman ba, a dan al'ummar, yawan al'ummar ake dubawa ake bayarwa. To dan Allah, idan har Allah ya sa kana da tsaro a gari, to ya kamata kuma yunwa ta shigo garinka? Bai kamata ba. In an kawo grant kawai sai a zauna tattauna, muna buƙata fa, talaka suna buƙata abinci, ba magana sai da abinci kyauta za a raba kuɗin su ne. Gwamnati ba ta da jari, Alhaji, ba za ta yi wani bare za ta karye, ba ta da jari ita. Mai kuɗi ce gwamnati, ba ta talauci. In za a yi wa mutane adalci, a yi abin da ya dace a yi, a kula da raunin da ake da shi a cikin al'umma, a taimaka masu rauni. Kuma wallahi za a iya, amma ba shi ne muke so ba. A'a, wani abu da ba zai amfani ma yanzu ba, sai nan gaba su da dadewa zai amfani. Shi wanda kuɗinsa ne yanzu kayan amfani da shi, wanda zai amfani na yan gaba, me kai kenan? Kawai ta yi kamar shi abin da zai amfani mamaki yanzu ya kusa mutuwa, ka zo ka yi wani abu wanda shi ba zai amfani wannan abu ba. Saboda haka yana da kyau ita gwamnati, wanda shi kusa da gwamnati, wannan sako da muke ba su, a ba su shawara, harka abinci a sassauta, a saya a raba wa talaka kyauta, ba su saya ba da arha ba, Kyauta kuɗinsu ne, ba kuɗin gwamna ba ne, ba kuɗin ciyaman ba ne, ba kuɗin shugaban ƙasa ba ne, kuɗin al'umma ne, arziki na al'umma ƙasa ne, ba na wasu tsiraru kaɗan wane da wane da wance da wane ba. A yi wa mutane adalci in ana son haɗu da Allah lafiya. In ba haka Allah sai Allah ya tambayi kowa abin da Allah ya ba shi kiwo. Muna cikin wanda Allah ya ba waɗannan bayan Allah kiwonsu. Ƙwarai kuwa, kuma sai Allah ya tambaye su. Birni da kawai haka Allah zai tambaye kowa, kaga aikin ba ƙarami ba ne. Amma har faɗa muke muna me, muna tsafi, muna don mu samu wannan mukamin. Ba abin da ba ma yi don mu samu wannan mukamin. Kuma wallahi sai Allah ya tambayi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ba ta raguwa, ko sadaka ba ta rage dukiya. Eh, dukiya ba ta ragu saboda sadakar da aka yi. Duk sadakar da aka yi, dukiya dai ta ƙaru, wallahi ba ta raguwa. In kana babban harka ba za ka gane cewa tana ƙaruwa ba, in dai kana aiki alheri ba za ka gane ba. Amma talaka kai ka gwada gani, ka yi wani alheri ga wani bawan Allah da ya mabukaci, ka gani Allah sai ya mai da wani ɗan lokacin da ga Allah ya yi tabbo ma wani buɗi. Shi ma babban za ka gani haka yake. Kuma ko wannan hadisin ma ya isa, ya isa mutum yake yin da alheri mai ciyarwa. A ce kullum in dai gari ya waye, in dai gari ya waye sai mala'iku biyu sun sauka. Ɗaya addu'ar da yake, ya Allah ka maidawa da wanda ya ciyar. Shi kuma ɗaya yana addu'ar Allah duk wanda ya riƙe, Allah ka lalata abin da ya riƙe. Lalatawa akwai wacce take hissiya, akwai ma'anawiya. Hissiya yi ce za ga mutum duke ta lalace. Ma'anawiya kuma shine za a da dukiyar amma ba zai aikin alheri da ita ba, ba zai wa kansa abin da ya amfana ba. Kaga ai an lalata ta, ta lalace dukiyar. To ga ɗan uwa, jan hankali ne gare mu gaba ɗaya, amma musamman wanda Allah ya ba dama. Eh, musamman wanda Allah ya ba dama ta dukiya, ya tsaya, ya tsame tunani, ya ga menene yayi a cikin dukiyarsa da zai amfane shi gobe kiyama. In yayi ya ƙara, in bai bai sa ɗan baya fara. Kuma ita addu'a Allah ya karɓa masa aiki. Duk wannan shine abin da ya kwanta musulmi kowa yake yi. Allah subhanahu ta'ala ya nuna wa su masu kuɗin mu a hanyar alheri su aikata ta. Allah ta'ala ya ba mu iko mu ma mu samu aikin alheri da za mu yi wa ba ƴan uwa, buwa mu ba mu ba da karatu ba kaɗai ba. Eh, mu muna son kuɗin ke dai ko ni ba ɗan kasuwa ba ne, ka ba zan yi kuɗi ba kenan. A to ba zan kuɗi ba, ni ba ɗan kasuwa, ɗan kasuwa yake kuɗi. Eh, malami baya kuɗi. Duk malami baya kuɗi. Ina gaya muku wannan. Duk malami sai yana da kuɗi to ɗan kasuwa ne. Ka je ka bincika, ɗan kasuwa ne. Ba malanta kaɗai ya tsaya ba, ba karantawa kaɗai yake ba. Ko da ke karantawa ba zai kuɗi ba. Ga malamin jami'a nan, ga farfesa nan, farfesa ne yanzu gashi, amma wala ya da kuɗi. Wallahi farfesa guda, saboda ba neman kuɗi yake ba, karantarwa yake. Allah sa mu dace. Allah ya amfani da mu da rayuwarmu. Allah ya sa rayuwar ta amfane mu. Allah ta'ala ya sa wannan ƙasa tamu, Allah ya ƙara mata albarka. Allah ta'ala ya kare duk shugabanni da suke jagorantar mu. Allah ya ba su tunani mai kyau. Allah ya ba su tunani da za su taimaka talakawansu. Yan uwa suna cikin damuwa musamman na garuruwa daban-daban. Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki. Mu kuma da cikin kwanciyar hankali muna cikin rayuwa, sai dai mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah, domin Allah ya ba mu nutsuwa, ya ba mu kwanciyar hankali. Kowa na fita harkokinsa ba matsala, sai mu ta gode wa Allah. Ta yaya za mu gode wa Allah? Baki, zuciya, aiki. Babban godiya Allah, ka tashi da daddare ka yi sallar dare. Haka annabi yake. Haka annabi yake. Da kafarsa ta kumbura yana tsaye. Nana Aisha ta ce masa, ya Rasulullah, an gafarta ma zunubanka wanda kai da wanda ma kai ba. Sai ce, to Aisha, in an mun haka ba zan zama bawa mai godiya ba? Ashe godewa Allah shine mutum ya zanto mai ibada kenan.
Ka ce gode Allah kana tsaya da tsayawa da dare, kana bayan ka kare dokokin Allah da rana, to da dare kuma ka tsaya ka gode wa Allah. Wannan ni'imar ta zaman lafiya, wallahi ta cancanta mu gode wa Allah, ta cancanta. Mun ɗanɗane ta ai rashin zaman lafiya, ko mun ɗanɗana ba? Mun ɗanɗana. Na masallaci ba kulle shi ba, sauran masallaci na garin ba kulle su ba. Din menene? Yanzu wasu garuruwan ma ɗan ƙauyukan ba sa garin gaba ɗaya, gaba ɗaya ba sa garin. An kore su, an kashe wasu, an kama wasu. Amma kai yanzu zaka lafiya, zaka fito ba ka tunanin komai ko wani mummuna. Ka dai ka wani ka kai ta gode wa Allah, kai ta gode wa Allah. Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, ya ƙaro mana arziki a garuruwanmu da ƙasarmu da gidaddajinmu. Allah ta'ala ya shirya mana yaranmu, Allah ta'ala ya shirya mana yaranmu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم.